Madalla masu sauraro, barkanmu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da shi wannan bawan Allah da muka ta faro da tattaunawa da shi tun a jiya. Kuma kamar dai yadda kuka fara jin farkon labarinsa, labari ne da ya faro tun daga ƙuruciya, wanda tun da farko dai ya ce yadda wato ya fara gujewa gida, kuma ya faro ne da ɗani inda ake hayan keke ko ake wato irin hayar boris, ya zama an bashi ya ɗana. Har ta kai ma duba da idan ya je gida akan sassama shi da kuma yin faɗa, sai ya kasance ya daina kwana a gida. Mun ji yadda mahaifiya ce ta fama tun a wannan lokaci na ƙuruciya har ya kasance tun yana yi shi kaɗai, kuma ya samu abokanan wato mu'amala a wannan ɓangare. Ana zuwa kududdufai domin a je a yi wanka. Wannan bawan Allah ya gaya mana yadda ya kasance a ƙarshe dai a kusan al'amari ya canja, musamman ganin yadda mahaifiyarsa da take faɗa ɗin, daga baya kuma sai ta rungumi ƙaddara na yin addu'o'i da sauransu. Mun ji yadda ya ce an je an dinga yi masa addu'o'i da niyyar Allah Subhanahu wa ta'ala ya shirye shi game da wannan hanya da ya biyo. Kuma a ƙarshe dai mun tsaya a gurin da ya ce ya shiryu har ma ya kasance yana zuwa ma ita mahaifiyarsu talla wato na abinci da kuma kunun zaƙi, wanda a nan muka tsaya a shirin da ya gabata gurin da ya ce idan ya je tallan nan zai siyar ya dawo. A bayan an fara yin wato sana'ar kunun zaƙi kuma sai ya kasance tun yana yawo yana cewa a sai kunun zaƙi. A ranar bayan ya siyar yana dawowa sai ya fara cewa a sai kunun zafi, wanda a ƙarshe dai mun ji ya ce ai ko fa daga nan fa ya gane kuransa. Yanzu za mu ɗora a kashi na biyu kamar yadda kuka sani. Mu'azu Musa Ibrahim nake cewa ku biyo mu. To barkanka da shigowa a kashi na biyu.
To, assalamu alaikum.
To mun tsaya a gurin da ka ce gashi fa Allah ya ara maka lokaci idan ka fita wannan talla kana siyarwa, to kuma gashi kuma ka fara wani ikirari da kanka cewar kunun zafi, wato kunun zaƙi ya koma kunun zafi. Me yasa kake haka?
Kawai dai yarinta ne wai saboda na ga na sayar, to shine kawai sai na dawo sai na zo ina zafi ɗaci kunu. To washe gari shine da na fita. To duk akwai kwastomomi na ma, musamman ma akwai wani mutum wanda yake yin irin bulan ƙasa ɗin nan. Dama daga na je ajiye masa ma nake kawai in gaba. To ina zuwa sai kawai ya ce da ni ai wani ya kawo. To shi wannan mutumin a dama yana daga cikin mutanen da na ƙudurce a raina in Allah ya da in dai Allah ya taimake ni min arziki sai na taimake shi.
Shi wannan mai bulo ɗin?
Eh, shi wannan mai bulo.
Kakan rinƙa wannan tunanin a zuciyarka?
Eh, ai akwai abin da ya min ne wanda ba zan manta da shi ba.
To.
To dama akwai haka dai babana abokin wansa ne. To dama ya riga ya san ni. To akwai wani lokaci a can baya kafin na fara wannan gantalin. Wata rana sai mahaifiyata ta ce da ni za ta aike ni can gidan kakannina. Gidan nan kakannin nan nawa daidai da aka kai ni.
Haka.
To saboda haka sai ta ce za ka gane? Na ce eh. Za ka gane? Na ce eh. Kawai sai ta kulle min kaya, ta sa min kaya babbar riga haka dai. Na kama hanya na tafi. Ai ko da na tafi ina zuwa daidai bakin dama na gaya ma kasuwa ce ta raba tsakanin unguwarmu da kuma unguwar kakannin na. Ina zuwa bakin kasuwa sai na diririce. Ai ko sai na ɓata.
To.
Ai da na ɓata shikenan sai wani mutum ya kama ni. Har dai irin wajen magariba ɗin nan ne. Da ya kama ni, ni dai kawai dai na wayi gari dai sai na ganni a police station.
An kai ka?
An kai ni police station, eh.
A matsayin ka ɓata ko wani abu ya faru?
A matsayin na ɓata. To saboda haka gashi nan an kunna wata tafkekiyar fitila, ga wata mai abinci nan da take kawo musu tuwo ne ma.
A police station ɗin?
A police station ɗin suna siya. Ko kuma su masu marasa gaskiyan nan ake siyarwa da ni dai ban sani ba. To ni ma aka siya aka bani. Ina zaune ina ci. Kawai ina ta tunanin gida kawai sai na ga shi wannan mai bulan. Kawai sai na gan shi ya zo da keke. Yana zuwa sai dama da na gan shi na shaida shi.
To saboda haka sai ya zo suka yi magana dai da 'yan sandan, shine sai aka bani. Shi ne ya je ya ɗauko ni a police station ɗin.
Mm. Haka.
Ban manta da wannan abun ba. Lalle wannan mutumin na ƙudirce wannan abun. Ka ga dai tun ina ɗan ƙanƙanin yaro ne.
Mm, amma kana cewa in dai ka yi kuɗi to fa sai kai ka kai shi Makkan da Madina ƙila.
Eh. A'a, sai na sai na taimake shi.
Mm.
To wallahi haka dai aka yi. To shi kenan dai ana nan bayan an riga an yi wannan dai, to kuma sai aka ci gaba da.
Ya ce ya ce ba zai ka ce ka kai mashi tallan, ya ce a ranar ba zai siya ba.
Eh, ya ce ba zai siya ba ai wani ya.
To kana ganin wancan iƙirarin da kai ma kanka shine ya janyo haka?
A'a, ai na ga kunun wannan ne ko ya kawo.
Wani ne ya kawo.
Eh, wannan ne ya kawo. Duk inda naje ashe wani ne shi kuma daga baya shi kuma wanda ya fi suka yi da wuri, tunda ni sai mun taso daga makarantar allo nake tafiya.
Mm. Mm.
To ina jin shi wannan tun da sassafe yake zuwa yake kawo musu.
Mm.
To wallahi duk inda na je sai a ce an kawo.
Mm.
To dai sai haƙura ne na yi wani sashin.
To.
Na je na abin nan dai.
Mm.
A wannan dai ranar gaskiya na ci wahala kafin in sai da kunun nan.
Haka.
Dan har sai da na kai can wajen magariba.
Mm.
To wannan shine dai abin da ya faru a game da wannan tallan da na yi.
Wannan talla.
Eh.
To daga baya me ya ci ɗora?
Eh to daga baya kuma shine na gaya ma dama ni mutum ne mai son ganin ƙwaƙwaf. To wata rana, yauwa, na ci gaba kwa da yi.
Mm. Ka ɗora da son ganin ƙwaƙwaf ɗin. Eh.
To wata rana an aike ni in siyo ɗan wake a wani gida. To shi gidan idan ka shiga gidan ma shi kansa gidan abin tsoro ne.
Gidan.
Eh, gidan dama gidan ƙasa ne.
Mm.
Soron gidan dama babu ma rufi. To eh, dan ruwa ma na sama ma za ka ga daga cikin gidan yake fitowa yana bi ta cikin soron yana fita waje.
A soron gidan. To.
To kuma kana shiga gidan ma za ka ga irin kabarurrukan nan irin na mutanen da.
Wanda aka rufe su.
Eh, irin wanda aka rurrufe ɗin.
Kuma gidan akwai mutane?
Akwai mutane, mutum uku ne a gidan. Duk Fulani ne haka.
Da, da matansu?
Eh, mazansu da matansu kowacce da mijinta.
Eh.
Kowanne ɗaya ƙira yake, ɗaya kuma irin ɗata ɗin nan yake siyarwa da yalo.
Mm.
Ɗayan ne dai ban san me yake siyarwa ba.
Mm, su mazajen kenan.
Yauwa, eh, su mazajen.
Kuma a gidan a cikin matan ne ɗaya take saida ɗan wake.
Yauwa, eh, ɗaya take sayar da ɗan wake. To saboda haka za ka ga kabarurruka irin na mutanen da ɗin nan gashi nan wani ma za ka ga har ya ɓule ana hango cikinsa.
Mm.
To sai dai su dinga ɗaukar irin wasu ɓangore haka suna ɗan daddannewa haka.
Subhanallah. Mm.
To saboda haka to a nan dama gidan kamar raba shi gida biyu aka yi.
To.
Akwai wani kango sannan kuma akwai gurin da su mutanen suke.
Mm.
To shi wannan kangon sai ya kasance an kare shi da wani ƙyaure wanda da aka kare shi kawai dai dan sa ƙyauren aka yi aka jingina a jiki. To amma ta ƙasa in yaro ƙarami ne zai iya bi ya shiga ciki.
Mm.
To sai na lura duk sanda muka zo in yaro zai shiga gurin sai kawai sai ta ce kai kul ka shiga gurin nan, sai ta rinƙa koran mutane. Yau da gobe, yau da gobe sai na lura tana koran tana hana mutane shiga, sai na ce a to ai ni ko sai na je na ga ƙwaƙwaf.
To. Cewar tana hana mutane shiga wajen. Tunda dama kana son ganin ƙwaƙwaf.
Eh, eh.
Ka zama ɗan jarida ɗan dagwai-dagwai. Haka.
Ai ko sai na ce sai na je na gani.
Mm.
Ai kuwa sai da na ta zuba mata ido ina ta kallonta, wata rana ta gama sakin ɗan wake kenan ta tashi ta shiga ɗaki za ta ɗauko wani abu.
Mm, kai wuf ka shige wajen.
Sai na yi wuf na tsuguna na shige wurin nan.
Gurin sai an tsuguna ake shiga.
Sai an tsuguna ake shiga da yake ƙyauren bai matse da jikin bango ba.
Eh, ta ƙasa ake shiga ta.
Eh, ta ƙasa ai ta ƙasa in babba zai shiga sai an ɗauke ƙyauren.
Mm. To.
Amma in yaro ne zai iya kutsawa ya shige.
Ta ƙasa.
Eh, ta ƙasa. Kawai na shige. To ka ga da ta fito ba za ta zaton wani ai ya shiga ba tunda dai ƙyaure gashi nan yana nan yadda yake.
Mm. Haka.
Ai kuwa ina shiga sai na tsaya tsaf na ƙarewa gurin nan kallo. Na ga ga tumfafiya nan, ga irin ciyayin nan na daji, ga waye ga fili ne fetal, sai dai kawai ga wata katanga can gaba can baya da ake ginawa.
Gurin fili ne a gurin.
To an kai wani gurin an kai linta, wani gurin kuma shaura kamar kwas ɗaya haka.
Mm. Haka.
Eh, to shine sai kuma nan ga wasu bishiyoyi haka na ƙaya. Nan kuma ga wani kwari da ruwa yake taruwa har da wani ɗan dutse irin dutsen nan mai wuta haka dai haka.
Mm.
Haka dai gashi nan dai gurin dai abun tsoro da gani dama ka san akwai matsala a gurin.
To matsala kamar ya?
Shine sai kawai sai na ce to bara in je ni ko in hau tun daga wannan dutsen da nake gaya ma.
Daga nan ma gaba ka ƙara kenan sai ka hango ƙwaƙwaf ɗin ta ko'ina.
Eh, gaba ma, yauwa, eh, to sai
To ba ka tunanin kai a lokacin idan ta fito ta ce me yasa ka shiga?
a'a, to ai tun da na riga na shiga ba ta san ma na shiga ba.
To ya za ka yi ka fito?
Ai shine ai ni
To yanzu mu je ka shiga ciki sai ka ga komai. Tunƙwal uwar daka kenan.
To shine fa da na shiga sai kawai na ga inda na gaya ma ɗin nan ana gini, an kai wani gurin an kai linta, wani gurin kuma shaura kwas ɗaya.
Mm.
To akwai irin wannan kamar scaffold ɗin da ake yi da katako wanda masu gini suke takawa suke hawa suke yin gini.
Haka. Mm.
To saboda haka sai akwai wani bulo haka, bulo inci 9 a kusa da gurin.
A kusa da wajen.
Eh, to shi na taka Na rinƙa tattakawa. Dama na saba hawa dutse, wannan dutsen, to kaga wannan ma ba zai bani wahala ba.
Kuma ga dukkanin alamu a lokacin ka fara girma.
Eh, gaskiya dai tunda
Kana da yarinta amma ka ɗora a kan wancan shekarunka na yawon bi ta zaizai da kake yi.
Yauwa, yauwa, eh, yauwa, na ɗora a kai tabbas.
Haka. Eh.
Dan haka ne ma ai ya sa na iya hawa nan gurin. Haka na yi, na yi ƙoƙari, na yi ta tayi, na yi ta tayi in zame abun nan har dai na hau saman nan.
Mm. To.
Ai da na hau saman nan daidai gurin nan da ainihin
Duwatsu ne a inda ka hau ko wannan inda ake ginin nan ne ka hau?
wannan, eh, wannan gurin da ake gina.
Nan ka hau.
Yauwa, nan na hau. Da na hau to shine sai kawai daidai gurin da ya rage saura kwas ɗaya ɗin nan, to dai inda kaina zai iya kallon baya kenan can inda zan kalla.
Mm. To.
Amma shi inda misali gurin da aka kai linta ɗin ne fuskata ba za ta kai ba. To sai na tsaya daidai inda saura kwas ɗaya ɗin nan.
Mm.
To shine sai nake ta kalle kalle na, in kalli nan, in kalli nan, ga wannan babban dutsen da na gaya ma da muna zuwa.
Mm. Mm.
To shine sai ga wani kogo nan da wani mahaukaci yake tara irin shirgi nan, eh, da kwanuka ne da tsummoƙara.
A gurin. To shi mahaukacin ka gan shi?
A'a, ban gan shi ba, ban gan shi ba.
Mm.
So saboda haka kuma nan ƙasa ga irin ciyayin nan, ga wani ainihin irin ciyawan nan da take yin irin abun kuttun nan na tawwada, irin mai ƙwarzane ƙwarzanen nan.
Mm. Mm.
Duk gashi nan da irin su duma da wani abu haka mai kamar soso dai ina ta kalle kalle na, ina ta kalle kalle na kawai shine sai kawai sai ina tsaye sai kawai na ji an taɓa mun kunne.
Mm. An taɓa maka kunne?
An taɓa mun kunne. Kawai na ji an taɓa mun kunne. Shine eh, da na ji an taɓa mun kunne sai kawai na ɗauka irin ƙaton ƙudan nan ne.
Kai da baka ga kowa ba a gurin?
Ka san akwai wani ƙuda ƙatoto.
Mm. Haka.
To na ɗauka shi ne kawai sai na yi haka da hannuna ɗan kai masa duka wai in kore shi.
Mm.
Shi kenan na cigaba da kallo na. Ai kuwa sai kawai na ji kamar ƙadangare yana nema ya shiga mun kunne.
A'a.
Ah, sai na ce, sai na juyo. Wallahi ina juyowa, Malam Ma'azu, sai ga fuskata ga ta maciji.
Ita maciji shi ne yake taɓa maka kunnen, yake ɗan lasan maka.
Maciji ne ashe. Eh, eh, shine eh, ya biyo wannan katangar. Daidai wannan inda aka kai linta ɗin ta nan ya biyo.
Mm.
Ni kuma kaina yana daidai jingine da wannan bulan inda aka kai linta ɗin.
Inda aka kai linta.
Eh, wallahi kawai sai na ga ga fuskata ga ta maciji.
Subhanallah. An haɗa ido.
Eh, an haɗa ido, na tsaya na kalle shi, na kalle shi, ga bakina ga nasa, ga ido na ga nasa.
Ga
Shi kuma da yake ya ga yaro ne bai mun komai ba.
eh.
Duk da dai ka gani da babba ne da na kai masa abin nan koren nan tun ta farko ai zai iya sara na.
Mm. Zai iya saran ka gaskiya ne.
To wallahi ina juyawa da na gani, na gani wani tsoro da ya kama na rasa yadda zan yi. Na taƙar ai shine na taƙarƙare, na taƙarƙare, na kurma masa wani ihu sai kawai na gan shi sulululululu yana fa da tsayi sosai ya juya.
To baka ihu ba? Ya ta ya juya ya tafi.
Eh, ya fita a guje sai kawai bata san na ciki ba sai ihu na ta ji.
Kuma ga mata ita bata san kana ciki ba. Lallai fa garin neman ƙwaƙwaf ka je ka kai kanka.
Wallahi tallahi ban san yaya aka yi na sauko ba. Kawai sai dai ina ta karkarwa, ita kuma da ta ji wannan ihun sai kawai ta buɗe ƙyaure ta fito a guje.
Ta shigo gurin.
Aka shigo tare da shauran masu siyan ɗan wake.
Mm.
Lafiya, menene ya same ka ne? Ina ta abin nan na kasa dai magana, ina ta haki, ina ta haki shine na nuna gurin.
Mm.
Ta ce me? Na ce maciji. Me ya maka? Na ce a'a ba komai. To shine sai kawai ta ce to shikenan mu je. Ina ta jin tsoro ina wannan karkarwa sai na ji wani abu haka yana ɗan yawo a abin nan a cikin wando na. Na ce gashi nan na riƙe.
A'a, a'a.
Shine sai kuma aka hau gudu. To shine ta tsaya ta dudduba ni ta tattaɓa ni ta ga dai ba shi ɗin ba ne.
Ba maciji ba tsoro ne kawai wataƙila.
Yauwa, eh, tsoro kawai na ji.
Eh.
To shine sai kawai sai ta muka fita.
Amma ba tai maka faɗan cewan kai me ya kai ka ya aka yi ka shiga gurin ba?
A'a, a'a, faɗa kai dama irin wannan tsofaffin matan ai faɗa a gurinsu ai ba magana, ai ba sauƙi.
Ba sauƙi.
Ai yi ta ni ne ma da na baya baya amma ita zuba mun ɗan wake na na kama hanya na fita.
Eh.
Na tafi. To shine wannan aka rabu lafiya, eh.
A rabu lafiya. Mm. Amma to a lokacin ka ce gurin akwai matsala, akwai wani abu ne da ka gano a gurin wanda kake ganin tunda kamar yadda take hana mutane, aikin take yi ya sa ta hana mutane tunda ka ce akwai gini ko wani abu ne take a gurin wanda ba ta so su al'umma su gani?
A'a, dama wannan abubuwan ne. Guri dai dama guri ne gaskiya wanda yake tattare da aljanu a gurin.
Eh, a gurin.
Kuma sannan da macizan. Ita ta san da akwai macizai a gurin.
Mm. Mm.
Kuma ta san akwai shaiɗanu a gurin.
To.
Dan shi wannan dutsen da nake baka labari dan daga baya akwai wani abokina da ya taɓa gaya mun ya ce akwai wata 'yar uwarsa da mijinta ya yi gida a kusa da dutsen nan, sannan ainihin mutane sun fara yin gine-gine a gurin.
Mm.
Da ai baka isa ma ka raɓi gurin da yake ba.
To dutsen.
Eh, dutsen kwata-kwata saboda akwai matsaltsali a tare da shi. To ya ce wallahi da mijinta ya yi gida a gurin nan kawai da daddare suna kwance Sai kawai ta ce ita zafi take ji, ita waje za ta fito. Ta fito tsakar gida ta kwanta. Tsakar dare sai mijin ya ji ta yi ihu. Ai yana fitowa kawai sai ya ga wai fuskarta ta yi wani irin damage.
A'a.
Ashe wai kawai da ta farka ne kawai wannan ita wannan dutsen da take kallo wani abu kawai ta gani. Kuma tun daga sannan kawai ba abin nan ba ta rayu ba.
Mm.
Ba ta rayu ba, eh.
Ba ta rayu ba.
To kuma sannan akwai wani abokina da ya taɓa ban labari, shi ma suna yawon irin farauta ɗin nan da daddare tsakar dare.
Irin masu yawon wanda a yanzu suka koma farautar magunan mutane.
Yau yauwa, to shi irin gafiyoyi ɗin nan suke bi suna kakkamawa haka dai.
Haka.
To sai da yake ba su da tsoro suna bi har ta gindin dutsen.
Mm. Mm.
To ya ce wata rana karnuka sun shige gaba sun tafi, sun je wajen dutsen kenan, sai suka ga karnukan sun dawo a guje.
To.
Sun zo sun wuce su. Su kuma suka ce eh, sun ga abin da suka gani.
Sun hango abin da suka gani karnuka.
Sai suka ce su kuma sai sun je sun ga me karnukan suka gani.
A a a a abin da kare ya gani ya juyo da gudu kai ka kai kanka?
To wallahi haka suka tafi, da suka je sai suka je suka tarar da wata saniya ce ta cika hanya.
To.
Kuma ba saniya ba ce, ta cika hanya tab.
Siffar saniya.
Eh, siffar saniya. To shi ne su ma suka fi dawo a guje suka baro gurin.
To.
To ka ga akwai matsaltsali sosai a gurin.
Eh, a gurin.
To
Eh, to ka ga ita dole ba za ta so ya zama ta ƙarƙashinta a bi a shiga gurin ba.
eh, sosai kuwa. To shi ne ya sa saboda sanin cewa tayi da maciji a gurin, to shi ya sa take hana a shiga ɗin.
Haka. Mm. To amma ka ci gaba da zuwa siyan ɗan wake wajen tun daga ranar?
Eh, na ci gaba da zuwa amma ban kuma shiga dai gurin ba gaskiya.
Tunda ka ga me ka hango me yake ciki.
Eh, eh, tunda na ga ƙwaƙwaf ɗin.
Haka. To daga nan fa wataƙila an daina bin ƙwaƙwaf ɗin ko?
Eh, a'a, to ai wannan bin ƙwaƙwaf ɗin har aka girma don ana abin nan.
Ka ce ɗan uwanmu ɗan jarida kenan, ni da ɗan uwanmu ɗan jarida nake tare kenan amma na ƙwaƙwaf.
A'a sosai. A'a ai
A wannan lokacin zan so mu ji bayan wannan ƙuruciyan me ya ɗura ne?
Eh. Bayan nan kuma shine sai ita ainihin mahaifiyata ana nan ana cikin wannan jin daɗin rayuwar da muka koma da ni da ita.
Mm. Haka.
Kawai kwatsam wata rana dama tana da ciki.
Mm.
Wallahi sai garin haihuwa sai Allah ya mata rasuwa.
Allah ya mata rasuwa.
Allah ya mata rasuwa.
Allah sarki. Allah ya gafarta mata.
A ai kuwa. Amin, amin, amin.
Mm.
Shi ne muka yi ta kuka, muka yi ta koke-koke. Kishiyar babata ma gaskiya na tausaya mata saboda yadda na ga tana ta kuka yadda suka ɗan ji daɗin zama. A yadda dai haka dai ta suke nunawa dai suna zaune lafiya.
Mm.
Ka san mutanen da ba kasafai suke nuna.
Mm. Ba kama sosai damuwar ma in ma ana cikin damuwar akan iya shanyewa.
Eh, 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 don nan gaba ma za ka ji yadda wasu ma sun ɗauka ma ita ta haife ni, ita kishiyar babatawa.
To.
Don akwai abubuwan da suka faru a gaba za ka ji su nan gaba.
Mm, amma a lokacin ka ce Allah ya mata rasuwa.
Eh, to bayan ta rasu kuma shi kenan sai na koma ainihin zama gurin ita kishiyar mahaifiyar tawa.
Mm. Kuma a lokacin kamar yadda kake faɗa wancan guje-guje da kake kusan an kawo ƙarshensa.
A ina, ai babu wannan magana. Ai kuma baka sani ba ma, ai wannan addu'a da aka yi sai ya zamanto in na shiga gida na zauna wallahi bana iya fita.
Mm. Mm. Ba ka iya zuwa ko'ina?
Bana iya zuwa ko ina in dai ba aike na aka yi ba.
Kana gida?
Ina gida har a yanzun zancen da nake ma in dai ba abin da zan yi a waje wallahi zan iya zauna ma tun safe har dare a gida ban fita ban je ko ina ba.
Mm. Ba ka je ko'ina ba. Mm.
Eh, in dai ba wai ko gurin aiki ba haka, musamman in dai bani da aiki sai bana son fita.
Mm. Mm.
Bana son fita. Ai abu addu'a ta yi tasiri.
Ta yi tasiri kuma ka ce a lokacin ka dawo zama ne a wajen ita wato abokiyar zamar mahaifiyarka wanda da ita ka ci gaba da rayuwa.
Eh, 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 da ita.
To me ya faru?
Eh, to shikenan a tafiya tana nan tana tafiya, to ka san idan aka ce babu idon ainihin mahaifiya to sai kuma abin da ka gani.
Mm. Sai abin da hali ya yi.
Eh, sai abin da hali yayi.
Ga waɗansu daga cikin mata kenan.
Eh, eh, ga wasu gaskiya ne, ga wasu daga cikin halin mata.
Eh, eh.
To sai ya kasance an ɗan dai sha wahala an kuma ɗan sha daɗi.
Mm.
To don abinci dai za a baka ka ci.
Shi mahaifinka ba mazauni ba ne?
Eh, gaskiya, gaskiya a'a, yana yawan tafiye-tafiye haka zuwa wani state ɗin haka yauwa, eh, ta tafiye-tafiye ce.
Gaba ɗaya? Kamar sana'arsa ta tafiye-tafiye ce.
To zai je zai dawo, zai je ya dawo.
Mm.
Wani kuma lokacin aikin hajji ya zo zai tafi aikin hajji.
Haka.
Eh, don kowane lokacin da nake gaya ma zancen ainihin wannan lokacin da suka zo suka same ni sanda suka tafi yawon sallah nan ai yana aikin hajji.
Mm. Yana aikin hajji a lokacin.
Eh, yana aikin hajji.
Mm.
To saboda haka za ka ga cewar duk gaba ɗaya 'ya'yan gidan kwata-kwata gaba ɗaya in ban da wannan za a haɗa mun kayan wanki ne, kayan wankinsu.
Mm.
Gaba ɗaya sai na yi.
Gaba ɗaya?
Gaba ɗaya sai na yi.
Na wannan wan naka shi kaɗai ne baka?
Shi kaɗai ne bana yi.
To ita a lokacin tana da 'ya'ya ne ita abokiyar zaman mahaifiyar taka?
Eh, tana da 'ya'ya, tana da 'ya'ya sosai.
Mm.
Tana da 'ya'ya to kuma da
Kuma har wankinsu gaba ɗaya kai za ake haɗawa.
Yauwa, da wankinta da nawa da ko da yake nawa sai daga baya ma nake yi. Na 'ya'yan nata da nata, sannan kuma ga ƙannena su ma su uku. Su ma duk sai na haɗa na yi. To kuma ga shi ina ba wani girma ne da ni ba.
Haka.
To yau da gobe, yau da gobe sai ka gaji. To idan ka gajin, duk sanda aka ce ga wankin, to sai ya zamanto kuma sai in baka yi ba, to fa a wannan lokacin sai a ɗauke ma wuta kwata-kwata, abinci ma ba za a baka ba.
Gaba ɗaya.
Don wallahi sai muyi kwana 7 da ita ba ta cewa da ni komai, ba ta kuma bani abinci.
Ba za ta ce maka komai ba, ba cewa ka yi ko ka bari.
Wallahi, wallahi. Eh, eh, eh. In dai na ɗauki wanki na yi to shi kenan za a ban abinci, amma in dai ban ɗauka na yi ba to shi kenan. To sai baban nawa misali ya ga irin yanayin da nake ciki, tunda yana sanin abubuwan da suke faruwa. To shine sai fa ya dawo sannan sai ya bani abincinsa. Ya rage ya bani.
Shi yana lura.
Eh, yana lura. To idan ya ga na galabaita, ya ga duk na faɗa da tunda dai a wannan lokacin ina da jiki haka. To in ya ga na galabaita sai ya ce ya ja ni gefe ya ce, "Kaga, ka je ka ba ta haƙuri, ka ce ta yi haƙuri." To shi kenan sai in je ina takaici, ina ɓacin rai haka zan je.
Ba ka son ka ba ta haƙurin.
Eh, ba na son in ba ta haƙurin. Sai kawai in je in zauna a gabanta in ce, "Don Allah, don Annabi ki yi haƙuri," ina kuka. To shine kuma in na faɗi wannan shi kenan sai kuma a bani abinci, to kuma sai a tulo min wankin. Wannan wankin fa duk da ban yi ba sai na yi shi saboda ai babu wanda zai iya wankin in ba ni ba.
Sai ka yi.
To
Me yasa amma ya zama babu wanda zai iya sai kai?
ai saboda shi wan nawa reno yake mata.
To.
Yana mata reno haka, shi yake goya yaranta kuma shi yake
Shi Allah ya masa wadatar bayan reno.
shi yake reno kuma sannan haka kamar idan ta tafi unguwa shi zai ɗora ruwan abinci haka da sauransu da su share-share a gida.
Eh.
Duk da dai ni ma duk ina yi. Duk tare muke yi wannan.
Haka.
Don gaskiyar lamari zan ce ma ta taimake ni a wani ɓangaren. Saboda yadda take koya mana abinci. Ita ganin take dai kamar dai tana tirsasa mu, amma kuma mu sai abin ya zamanto amfani a gare mu.
To a lokacin 'ya'yanta ba su ɗaga ba ne?
A gaskiya ba su ɗaga ba. Mun fi su girma, mun girme su sosai ma.
To, to.
To saboda haka a haka a gurinta muka koyi irin su dafe-dafe da waye da sauransu. Tuwo ne dai kawai ba za mu iya tuƙawa ba. Amma dai za mu ɗora mata ruwa haka dai su da sauransu, irin dai abinci dai haka wanda bai gagara ba duk za mu iya yi.
Ta koya muku.
Yauwa, eh, duk mun abin nan mun koya. To don ko da muka girma ma dai haka dai abin an ci gaba.
An ci gaba. Duk wani abu irin wannan ba ku da damuwa.
Eh, don ko bayan rasuwar babana ma dai haka dai ni na rinƙa, ni da ƙanina haka ni na rinƙa dafa mana abinci. So tun da baya nan wannan kakar tawa ce take aiko mana da abinci sai a rinƙa dafa mana.
Haka.
Ni da shi sai ta kawo mana miya.
Haka.
Na dafa shinkafa sai mu ci. Eh, to amma shi ma nan za a zo amma ba.
Eh, yanzu a wannan gaɓar ita dai wannan baiwar Allah misali in kana son abinci to ka yi aiki.
Eh. Eh, in ina son abinci to in aiki. To in na
Musamman wannan wanki.
eh, wanki. To ban da wankin ma gaskiyar lamari 'yan uwanta ma galibi sun ɗauka ita babata ce haka wanda ba su sani ba musamman 'yan uwanta ma sun ɗauka ita ta haife ni.
Haka. 'Yan uwanta ma na
Saboda duk wani danginta ni take aika.
Can za ta aike ka.
Eh, ni za ta aika in je in hayo keke in tafi har wani na ƙauye ƙauye wanda yanzu guraren sun zama birni. To haka zan tafi da yake ba nisa ƙauyen dai misali zan ɗauki keke haya in tafi in je in kai musu haka dai wani abu. Tana da yake tana da zumunci.
Haka.
Tana kula da 'yan uwanta. To haka dai irin su dashi haka da ƙawayenta suke na nesa. Ni ne duk zan rinƙa zuwa ina karɓo kuɗin dashi.
Kana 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 karɓowa ko ka shigar mata da ka kai kuɗin dashi.
Yauwa, eh, yauwa. Yauwa, eh, ni ne ita ce take yin dashin zuwa nake karɓowa.
Haka. To.
Nake karɓowa haka kuma tana saida wasu abubuwa haka to ni za ta tura haka in mutum yana so in je in kai masa. Irin mai haka man ƙuli-ƙuli da take siyarwa haka, ni zan je in siyo a kasuwa haka dai su fulawa da waye da sauransu. Don bana mantawa irin wannan kayan ma da take siyowa ma akwai talla ma da nake yi. Za ka ga an cika mun faranti da kaya kala kala irin an ƙulla fulawa, agushi ne, gishiri ne, omo ne, sukari haka da sauransu har da kuskus ma haka za a ɗora mun a sama irin na kwali ɗin nan.
Haka.
Haka in naje ina tallan nan za ka ga wasu har fitowa suke suna kallo na. Ga kaza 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 ana ta jera tallan nan.
Sai ka jero su.
Sai na jero su.
Wannan jerowar da ake za ku sayi kaza, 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 kaza za ku siya ko?
Eh, eh.
Haka.
Sai ka ga an tsaya ana ta kallo na. To eh, na ƙware.
Ka ƙware a ɓangaren.
To kuma shi ma haka zan fita in je in Allah ya taimake ni ka ga in je zan dawo da faranti ko kuma abin da ya ɗan ragu.
Eh.
Haka dai to kuma shine dai daga baya Allah ya taimaka ma dai wannan abin azabtarwar da sai ta daina kanta. Ina jin kuma shi ya yi mata magana.
Shi mahaifinku.
Eh, eh, to kuma sai ya zamanto dai an zama abin nan. Dan a ƙarshe ma sai ta ce da ni in ci gaba da yin wankin. Za ta sai mun in na yi shekara ɗaya za ta rinƙa tara mun kuɗi ya zamanto kamar na kuɗi nake mata.
Haka.
In ya so aka yi shekara ɗaya sai ta sai min keke.
To Eh, A lallai kan ai da na ji keken nan kawai na zage dantse, amma sai da aka shekara 2 ba a sai keken ba.
Tunda kai a lokacin fa mayan keke ne. To daga baya ta siyan maka?
A ta siya.
Ta cika alƙawari.
Eh, a ta cika alƙawari. To sai na zamanto wani ɗan gata a cikin unguwa, dan ba kowa ne yake da keke a cikin unguwa ba.
Haka.
Wallahi tallahi. To haka dai rayuwa ta tafi dai ana ta dirzazawa dai, kuma har wata rana Allah ya taimaka ta damu babana, da yake mu muka dame shi ma cewar da Allah a sa mu a makaranta. Duk ga sa'o'in mu an sa su.
Wata makaranta?
Makarantar boko. To sa'o'in mu da an sa su.
Haka.
To haka wanda ma ba su kai mu ba da an sassa su. To amma mu sai dai makarantar allo kawai, in mun dawo kawai sai dai aiki haka da shauransu. To shine sai kawai ya ce to shikenan aje aje, amma shi ba zai shi zai kai mu ba. Saboda haka sai aka tura mu gurin wani mataimakin headmaster na wata makaranta. Don da sunansa ma muka rinka biyarin.
Shi mataimakin headmaster.
Eh, shi mataimakin headmaster da yake haka dai yana da 'yan uwa a lungun namu. To haka dai, to shine sai muka fara karatun da shi. Amma kuma can baya kafin a zo ga nan ma, shi mahaifin namu ya zamanto da a gidan haya muke. To tun muna ƙanana sai ya zamanto ya sai ainihin gida a kusa da wani kango. Kangon kuma da akwai ma ruwa a ciki. To amma akwai matsaltsali shi ma a nan gurin, saboda shi kangon ya zamanto akwai shi ma irin macizai ɗin da irin ƙwari dai haka masu cutar da mutane. Dan da daddare za ka ga irin su shanshani, irin su bushiya ɗin ne mai ƙayoyi, irin su dama jaba ba a magana ta gafiyoyi waye da shauransu suna ta shigo muku gida. Ballantana ga kunamai, in aka yi ruwan kuma aka yi ruwa mai yawa za ka ga irin ƙatin ƙatin ɗin ƙozayen nan suna shigo muku gida su cika gida.
Kwaɗina.
Wallahi kwaɗina. Suna ai da yanzu ne, ai da tunda ana sai da su ai da mun samu kuɗi.